Riƙe Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. In dai ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokokin Allah, wallahi Allah zai sa maka mafita. Amma ku sani, duk lokacin da mutum ya kai kanshi wurin bokaye, bokaye banda ƙazamatar da ke gare su ta jiki, kuma ga ƙazamatar da ke gare su ta tunani, tunaninsu ba mai kyau bane. Wanda duk zai yi sanadiyar rabuwar bawa da ubangijin shi, wannan tunani mai kyau ne? Ba mai kyau bane. Dama a duniyar ma in ka kalli rayuwar boka, me ya burgewa cikin rayuwar boka har ka tayi neman wani abu wurin shi, ka bar ubangijin da ya yi ka, ya sa maka numfashi, ya maka duk ni'imar da ya maka, ya maka ƙwaƙwalwa, ya maka duk abin da ya maka cikin jikinka na ni'ima, na tunani, na yau ka ɗan adam da mutuntakarka, ka sa kanka biyar bokaye. To shi kenan sai su ce maraba da gasashe, wai kura ta ga bakin jaki. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Sannan muna ƙara maimaitawa, gidajen radiyoyi da suke tallata irin wa'annan ba tun yau ba. Duk inda wani sakare yake, duk inda wani malalaci maɓannaci yake, in ya zo gidajen radiyoyi za ka ga mafi yawansu sukan ba shi goyon baya saboda za su samu kuɗi. Ya kamata a tantance, ba wai wanda zai tallata shirka ba, ba wanda zai tallata saɓon Allah ba. Anya ko wa'azi ba ya kamata a tantance wa ya kamata ya yi wa'azi gidan radiyo ba. Balle wanda za a ba ya zo yana tallata tallace abubuwa na saɓan Allah, abubuwa na rashin kunya ma wani lokaci, wai sai ka je su a gidajen radiyo. Gidan radiyon da ke mutunta kanshi bai kamata a ce ya watsa komi ya zo a ce kawai ya amince a watsa shi cikin wannan kafar ba. A taƙaice wannan shine abin da muke iya faɗa game da wa'annan annoba. Wasu lokuta, musamman yanzu lokacin kaka, za ka ji ƙauye kaza sun gayyaci irinsu, ƙauye kaza sun gayyace shi, ashe sai ya yi sati kaza, sai ya yi wata kaza, mata na layi, 'yan neman kuɗi na layi, wasu da kasuwanci ya kiya su ma suna layi, wani mai neman aure shi ma yana layi, wani ma sai ya ɗauki hayan mashin daga garinsu har zuwa wani gari saboda ya ji labarin wani sabon boka ya zo. Wallahi ko an ce musu malamai, mun san ba malamai ba ne, bokaye ne. Shi kuma kun ji tun tashin farko, wanda ya zo wurin boka, manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wannan in dai ka zo wurin shi ya labarta maka wani abu da zai faru da kai nan gaba, ka amince, to lalle lalle ka kafirta daga alkur'ani, ka bar alkur'ani. Yanzu kun ga irin masu buɗar daji, za su faɗi shekarar bana za a yi ruwa, shekarar bana akwai kaza, kuma har ka ji wai mutane a majalisi za a kira sallah su tashi su yi alwala su tashi su yi sallah, amma kuma da sun dawo sai ka ji suna ba da labarin ai yan buɗar daji sun ce bana akwai ruwa. Kai har ka yarda da su a matsayinka na musulmi mai mai da gaban shi gabas ya yi sallah, ya daga hannu ya roƙi Allah, kuma ka yarda da maganan yan duba? To kaga duk wannan wallahi tallahi za mu ce kawai jahilta hukunce hukunce ne na addini, musamman ɓangaren tauhidi, ɓangaren aƙida, wanda muke ƙara jan hankali. Dole ne malamai su matsa ƙaimi wajen yi ma mutane bayanin menene shirka, menene gyararren tauhidi, menene bautar Allah ta gari, kuma me ke ɓata ta, saboda wasu ba su sani ba. To sannan inda ciwon shirka yake, ba za ka je ka ce a'a kai dan baka sani bane kai shirka, a'a wannan ba hujja bace. Allah ta'ala ya tsare mu, Allah ya tabbatar da mu bin karantarwa ta addini, Allah ka ƙara mana imani, Allah maɗaukakin sarki muna roƙonka ka taimake mu, ka aza mu bin sunna karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, mu rayu akai, mu mutu akai. Matsalolin mu kuma ya Allah, idan matsala ta same mu, dole matsala ta samu musulmi, to idan matsala ta same mu Allah muna roƙonka ka arzuta mu da haƙuri, sannan kuma Allah ka nuna mana hanyoyin da ka yarda da su dan mu bi su wurin neman mafita daga matsalolin mu. Ba hanyoyin bin bokaye ba, ba hanyoyin bin 'yan tsibba ba, ba hanyoyin bin 'yan duba ba, wa'anda kullum ce muku muke mayaudara ne. Allah ta'ala ya sa al'umma ta fahimta. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah na da tambaya?